Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Zan koma arewa bayan na binne matata da 'ya'yana, Jibrin Ahmad, mutumin da aka kashewa mata da 'ya'yansa a Anambra. Shugaban Hausawa Community a Orumba ta Kudu a jihar Anambra, Sarki Kabiru Bukari, ya bayyana Jibrin Ahmad zai yi ƙaura zuwa arewa nan da bayan an kammala jana'izar iyalansa. Sarki Kabiru Bukari ya yi magana da Daily Trust Newspaper a madadin Jibrin Ahmed, wanda shine mijin matan nan mai juna biyu da aka kashe da wasu 'yan bindiga daɗi suka kashe, ake zaton 'yan IPOB members ne. Daily Trust ta ba da rahoton cewa mace mai ciki aka gano a matsayin Harira, matar Jibril da 'yan bindiga daɗi suka kashe, ake zaton 'yan IPOB ne. Bakari ya shaidawa Aminiya cewa nan da nan bayan waɗanda aka binne su, su ma za su aiwatar da tafiyarsu ta dawowa arewa gida, sabida rayukansu, ba wai don haka nan lafiya ƙalau ba. Bayan mun aiwatar da binne waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mun so mu yi ƙaura dukanmu zuwa garinmu wanda aka haife mu cikin arewa. Ba wai don muna zaune lafiya ba, sai don ba a maida rayukanmu bakin komai ba, kuma ba a ɗauke mu bakin komai ba, yadda ya bayyana a jaridar Daily Trust. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci, AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.